Lafiya lau.
Alai Bala.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau, ya aiki?
Ya girma da haƙuri.
Alhamdulillah, ya aiki.
To madalla.
Masha Allah.
Ka san da yake jiya na tashi kuma sai na ji na gaji.
Ai jiya har 12 na kai ina jiran ka amma baka zo ba.
Gaskiya ne. Ni kai na 12 ma na kwanta.
Ya na ga haka?
Ai na san cewa dama haka zaka gani. Dan in ka tusa ka ƙirga, ka jinjina ka kama ka matse zaka ji haka suke.
Ka gani matsala ta da kai kenan.
Wannan gaskiya ne.
Duk sanda ka zo sai ka kawo matsalar balance.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu haka za mu yi ta yi da kai?
Ka san da yake fa yanzu fa mutane sun dage sun hakikance. Motar ma fa ne ma suke su daina hawa. Sai mutum ya tayi daga kasuwa ko gureki kuma kawai sai ya danna kar. Sai ya yanke. Yanke suke ta gonaki. To ka san da yake ni din ina da dafa'i na tuƙi. In dai zan gifta mu yi ido biyu da kai. In dai za mu yi artabu da kai sai ka hau. Ko gidan gaba ko kujerar baya.
Tunda baka kawo balance cikakke.
Wannan gaskiya ne.
Me amfanin dafa in naka?
Wannan gaskiya ne.
Yanzu abin da kake yana da kyau kenan?
Ni kaina na san cewa ba na kyauta ba. Sai dai idan za a ci ɓaure, tono cikin matsala ne. Yawwa! Zan koma na ci gaba da zazu.
A ina?
Daga tashar gadar bewa.
Ba ni Ba ni kulli na nace.
Ya? Wallahi To na baka makulli?
Ba ni kulli na mana. Eh?
Ka san cewar Yara marayu a hannu.
Ka bani.
Yara yan cakwai cakwai ƴaƴan
Kai kana kishin kanka ka ban marayun a cikin wahala.
Dan girman Allah ka taimaka.
Ba amana na baka ba kake ci min
Wallahi in ka karɓa motar nan Allah ka ɗauke ɗauke na zan koma.
To wannan kuma ya rage naka.
Girman Allah ka taimaka.
Kama ɗau goron dutse ko dala wannan kai ya shafa.
Wannan gaskiya.
Ni me ya shafe ni? An baka abu ka je ka riƙe amana ka zo kana Kana abin nan.
Zan gyara wallahi. Wallahi zan gyara.
Shi yasa kullum shehu albarka nake shi.
Wannan gaskiya ne.
Bai taɓa yi mun kuskure ba. Amma kai kullum sai ka ce wa mutane amana.
Wallahi gefen mota ta.
Fice ka tafi ka bani waje.
Ya?
Ba za ka wuce ba?
La haba alhaji.
Karin ƙara jin ka ƙofar gidan nan. Karin to shi ke.
Alƙur'an sai na kunce yar baki. Alƙur'an sai na kunce yar baki. Ko na ɓare siddi billahi la ilaha illa huwa.
Wannan da ina ya shiga tun safe leke nake leke nake na rasa inda ya shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka dawo min da yaran nan lafiya. Allah ka dawo min da yaran nan lafiya. Malam sanna zuwa. Na'am.
Me faru?
Wannan yaron malam bai dawo ba har yanzu.
To bai dawo kuma sai me? Yaro kuma dan ya fita ya fara zuwa kuma ya dawo sai ka ce wani cewa ka ce ya mutu.
Ko bai mutu ba malam, amma dai ai za ka yi tunanin ɗanka ko?
To ai ala kulli halin in dai ba shi aka ce ya mutu ba, zato ake da alheri idan yaro ya fita.
To.
Ki ma zaton alheri in kin ga bai dawo da wuri ba. Zaci alheri wani abu ne ya tsare na alheri kuma gaskiya ba haka ake so ki saba.
Haka dai to ai malam.
Amma To yaro balagagge kuma ya
To yaro balagagge malam, ai ba wai zancen balagaggen ba, ina ganin dai cewa tunda ban gan shi ba dole hankali na ya tashi a kansa.
To shi kenan, amma ki riƙa masa addu'a kawai.
Kuma ai ba komai balaga tunda ba aure ba malam, ai dole ne.
To amma dai ala kulli halin ai to ai ku zuciyar ku ce a kare.
To malam, bisa al'ada dai kullum baya kaiwa uwar haka ike dawowa. To shine hankali na ya tashi.
To Allah da shi lafiya. Shi kenan ki masa addu'a.
Amin ya Amin malam.
Da kuma ta mana da Allah.
Amin malam.
Da ko ta mana.
To malam.
Ai abu in ya faru irin wannan tunda ba shi aka ce wani ya bai same shi ba kawai sai ki masa addu'a alkashi lafiya.
To Ubangiji Ubangiji ya kashi lafiya kuma ka taya ni addu'a.
Haka ake. Shi kenan wannan kuwa.
Taya ni addu'a.
Da ko ta mana.
Magaji, abin da sa yau zaunar da kai shine daga yanzu duk lokacin da ka sa kafa ka bar gidan nan ka tafi neman aiki, ko ka samu ko ba ka samu ba, ka waiwayo gida.
Na'am baba. To. To.
Ka ga yanzu abin da ya faru jiya, mahaifiyarka da baka dawo ba hankalin da ya yi mugun tashi, abin ma ya dame ni. Ko yaya ka dawo gida a ganka, ko ba gaskiya ba? To yasa ne zama gaya maka.
Gaskiya ne.
Eh.
Sosai.
Sai za ki girma.
Sosai wallahi. Ban ji daɗi ba.
Wani lalura ne ya tsayar da ni saboda wani wajen interview na je, kuma cikin yardan Ubangiji ka san komai sai Allah ya yarda.
To. To. Sosai kware kuwa.
To sai ya zama na cewa ban samu hayewa daga wannan tacewa da aka yi ba.
Ayya ayya ayya.
To shine abin da ya sa aka samu wannan akasin.
Tutuwa.
Amma umma ki haƙuri.
Ai dama ni ba wani abu ba ne, rashin ganin ka ne ya ɗaga min hankali da na ga har dare yayi. To kuma ina da tambaya, wai dole sai ka yi aikin gwamnati? Ga kasuwanci, yau in kana kasuwanci shikenan duk sana'a ta duniya ka yi ta. Shikenan rufin asirinmu. Amma ba sai ka yi aikin gwamnati ba. Ilimi dai tunda ka riga ka yi shi, ka samu na zaman duniya, ka samu na zama da jama'a. Ko ba haka ba? Ka samu na boko, ka samu na islamiyyan nan, to ai alhamdulillah.
Ni fara ma tun da ma saka a makaranta, ban sa ka a makaranta na ka ilimi kai aikin gwamnati ba.
Yawwa.
Ka samu kai ilimi na addini, kai na zamani kuma ka riƙe kanka.
Shikenan.
Ga sana kala kala ta rayuwa, Allah ma ƙarfi yanzu, me ba za ka yi ba yanzu? Ko wanki da guga ba ka yi ba, ko walda ka koya. Kada sai ka aikin gwamnati. Eh, yawa shi da yawa.
Zan duba abin da ya kamata in wanda zan tsira da mutuncin kaina kuma in tsira da mutuncin ga kuma abin da zan yi wanda zan nemo abin da zan rufawa kaina asiri in rufa muku.
Yawa, ka duba sosai. Yawwa, yawwa magaji. Yawwa, yawwa, haka ake so.
Eh,
Yawwa, alhamdulillah.
Yau, amin
to Allah ya maka albarka.
Alama albarka.
amin.
To Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Amin wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam. Ina mai kiran?
Ai garin nan ya halau.
Ha? Magaji, kai ne kuma a tsaye a nan baka shiga ciki ba magaji.
Na ya lawa. A ai nan ma ya wadatar ya lawa.
A'a, to magaji gidan nan ba bakonka ba ne ai.
Gaskiya ne, da yake ita kanta maganar ma ya kamata a ce a nan muka yi magana.
To lafiya magaji?
Wani alfarma nake nema a wajenka.
To.
Zuwa na yi wannan sana'a ta tuƙin mota, ina buƙatar da Allah nema a sani a ciki. Don in samu abin da zan tsira da mutuncin kaina in tallafa wa iyayena.
To magaji, dama tun da aka gama karatun ba a samu abin taɓa ba ne?
Allah sarki. Ai ka san yanayin al'amarin yanzu, in ka gama karatun ka ce zaka dogara da aikin gwamnati ba lalai ne ya samu ba. Kuma na yi iyayi na shiga na fita aikin bai samu ba.
Allah ya sa mu dace. To dama magaji, gaskiyar magana motar tana gareji ane min gyara.
To.
Kuma akwai kwandasta na da yake min kwandasta.
Na'am.
Gaba ɗaya bana jin daɗi da shi. Dai har aka yi cinikin 2,000 sai ya ɗauki 300.
Sai ya ɗauki
In aka yi 3,000 sai ya ɗauki 500 ya kawo 2,100.
ya yi ƙwange.
Magaji, duk abin da na sai masa sai irena shi ya saba da jin daɗi. Na ce ita rayuwa sai an sha wahala ake shan daɗi.
Ko kaga rashin godiyan Ubangiji ba ƙaramin masifa ba ne a wajen ɗan adam. Dan abin da Allah ya ma yana buƙatar ka gode masa sai ya ƙara maka.
To tun da haka ne insha Allahu yanzu zan je in ɗan yayyafa wa jikina ruwa in je in ɗauko mota insha Allahu sai ka zo mu abin nan.
To to alhamdulillah.
Amma a shawarar da zan baka, ka yi haƙuri kuma ka zama mai riƙe amana kuma ka zama mai biyayya ga Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, to sai kai nasara.
To shi to shi kenan. Wata Allah gaskiya haka ne.
Kar kai wasa da sallah.
To alhamdulillah ya Allah, wallahi na ji daɗi.
Mu taɓa madalla. Ba komai.
Na gode shi ka san Allah shi abin godiya ne.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Saboda duk abin da za ka yi ma mutum a kirawo ka ma ka ci abin shi arziki ne.
Gaskiya ne. Kuma duk mutumin da bai gode wa Allah ba dole zai gode wa azabarsa. Allah ya sa mu dace.
Wallahi ya zama dole wannan, amin amin. Ai rashin godiyan ubangijin ma shi ya jefa wa'yansu cikin al'umma cikin wata hukuma.
Ƙasa ce sai haƙuri. Wallahi to ƙasa ce sai haƙuri yanzu.
Sai addu'a.
Wallahi ƙasa komai an yi kikikaka, an yi kakakaka.
To wallahi.
Wallahi kuma saura kaɗan ka ji an yi gum.
To Allah raba mu da wannan gumɗin.
Amin.
Salamu alaikum. Umma!
Na'am.
Umma ki taya ni murna.
To alhamdulillah.
Na samu aiki yanzu alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Lawan direba na je na gaya masa cewa ina son Zan rinka bin sa zai fita aikin mota ko ƙofa ne in rinka riƙe masa.
Eh, maƙocinmu kenan.
Lawan direba makwacin mu.
To Allah na gode maka, Allah na gode maka. To abin da zan gaya maka, ka riƙe gaskiya da amana, kuma ka dinga sallah a kan lokaci.
Eh, to shikenan, to shikenan umma. To umma. Umma, ai ba zan wasa da sallah. Abinda aka ce kana mutuwa abin da mala'iku za su fara tambayan ka kenan ya sallah.
Alhamdulillah. Sallah. To,
A zo ana wa mara buka wai Ubangijinka.
to ka gani, sallah akai akai, kakka bari sallah ta wuce ka.
To umma, insha Allah.
Kakka bari sallah ta wuce ka.
Ai insha Allah ba zan wasa da.
Ka yi ladabi da biyayya, ka riƙe amana kuma tsakaninka da fasinjojin da suke cikin mota, sai san barka.
To, to umma. To shikenan. To shikenan.
Kar ka nemi wani ya maka Allah wadarai, tunda baka san bakin wani ba.
To shikenan umma. Gaskiya ne.
Wani ma ba mutum ba ne a cikin motar.
Wallah a to da haka yana faruwa.
Ka gani?
Yanzu wannan Isma'ila Ja'in da ya ma wani rashin mutunci ba bakin kowa ya hoko.
Eh. To ka gani? Rashin sani ne.
Kin gani? Wallahi.
To Allah ya ba shi lafiya.
Kin ga ai amin.
In za ka fita ka nema, ka fita ka nema. Wannan zaman da kwanciyar nan da cin abincin nan da kake kullum ba sauƙi ba fashi. Wallahi gwanda ka tashi ka fita ka nema yafi.
Uwar gida kenan. Ai biki sani ba. Kin sani na riga na rataye fulan na a jikin bango. Na kishin gide na gina kan ɓangaren hagu ɗin yadda kika san sarkin kasuwa ko sarkin taya haka nake jina. Har gwanda sarauta fa nake ji a kaina. Na kishin gide ko da ba ni da kokobo. Na san cewa ina ɗaya daga cikin direbobi yarda duk wanda a ƙasar Najeriya suka yi tuƙi suka yi fama da alallaka da jaɓar gano. Uwar gida, ai ke ba za ki gane ba. Wala da kika san sarkin tasha haka nake ji na.
Ba wani zancen sarauta da kake zancen sarauta.
To,
Ana sarauta ba kuɗi, ba abinci a gida. In za ka fita ka nema, ka fita ka nema. Wannan zaman da kwanciyar nan da cin abincin nan da kake kullum ba sauƙi ba fashi. Wallahi gwanda ka tashi ka fita ka nema yafi. Dan abin da muke ci, wannan abin da muka tara muka samu jari da shi shine kawai kake so mu cinye.
ki gane cewar fa ni na baki jari fa.
Tunda ka bani jari shikenan sai aka ce kuma a zauna a cinye?
Kura za a ɗan rama aniyarta.
Ba wannan zancen.
To,
Kawai ka tashi ka je ka nemi ko sojan haya ne ka riƙa yi.
biki san me ya sarauta ba. Ke wannan kishin gidar fa ita ce fa sarauta fa. Kuma lokacin da nake kan tuƙi, nake da mota a hannuna, da wadata a hannuna, duk irin wannan maganganun fa na ƙunare fa ba kya gaya min su. Amma yanzu kaɗan kike tsumai. To ina gidan nan ba inda zan fita. Sai na ga talle ya hau kan murhu ya zauna. Ɗan tallan nan ko ina ya maiko na tabbata ce ba cikin tallan nan an girka wani abu. Sannan zan fita.
Wannan kuma zancen ka ce wai abin da ka iya shi ka iya zance ne kawai. In ba zance ba ya zaka ce din ka iya tuƙi ba mota a hannunka shikenan ka daina sana'a? Ba za ka fita ko sojan haya kai ba?
Ke sanin kanki, ke baki san me tuƙi ba. In aka ce ba mota a hannunka, direbobi abokananka ma ba su sakar ma fuska. Shata da tamamman Shata Katsina wancan a cikin wata waƙarsa ta direbobi sai da ya ce Allah ji kan direba in ba mota. Ba zan sojan haya.
Ai komai haƙuri ake tunda baka da motar nan, ai dole ka haƙura da abin da ka samu.
Ato, ko tebur ɗaya ne na wake.
Ni fa ba abin da zan girka, ba abin da zan girka tunda kullum in ɗau tukunya in girka kai ne ba ma na cin komai a abincin kai kake cinyewa kullum. Ha ba dan Allah. Ai abin yayi yawa, ka tashi ka nema.
Sannan radio uwar zuba. Kina ta zuba kina ta taratsi makota na jin mu. Kina ta taratsi ana jin mu. Gida kenan. Da komin kukan nan da Allah ko ba su ga.
Ba wani koko da ya rage, ba wani kokon da zan ɗauko maka. Kuma da kake zancen maƙota ai duk suna ji kuma sun san me yake tafiya.
Shi kenan.
Sun sani ko ban faɗa ba ma sun sani.
Ato.
Ban shekara Ɗorayi ƙarshen waya! Ban shekara Ɗorayi ƙarshen waya! Ƙarshen waya ban shekara Ɗorayi! Kwanar Jaba Amadiya ‘yan kura! ‘Yan kura kwanar Jaba Amadiya! Ban shekara Ɗorayi ƙarshen waya!
To ga mota shiga. Saurayi, kuɗin ka naira 40 fa, canji ne dai ko? Ban shekara da ne ƙarshen waya. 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 Alhaji ban shekara za ka? Saurayi. Eh? Ko ga idan za ka sauka? Ban shekara da ne ƙarshen waya. To ga fa ba sun da sai a hankali ba. Yau ba fasinja sosai. Yau sanitation. Ban shekara da ne ƙarshen waya. Ina kai? Ban shekara mu muka.
Yan gada gada gasa titi, yan gada gada, cin zarafi ba sa yin latti, yan gada gada, fagen sana'a ba su da kanti, yan gada gada, da ka gano su san ba su da saiti, yan gada gada, yan gada gadan ba su da kirki, yan gada gada.
Ban shekara Ɗorayi ƙarshen waya masallacin sarki. Kana da kaya ka ba mu? Ƙarshen waya masallaci. Ban shekara Ɗorayi ƙarshen waya masallaci.
Dan Allah ki dala ki matsa da Allah.
Ai zancen ma.
Ina cewa ki matsa fa. Kar fa Wannan fa wallahi za mu hau sama da ke wallahi.
Ba zan matsa ba.
Ina gaya miki yanzu dan ba ni da shi kin yi watsi da ni ko? To ki buɗe gabara nan zan shiga ɗaki. Ba za ki matsa ba?
Ba zan
Kar Allah ya sa ki matsa. Kada Allah ya sa ki matsa din. Tunda kin dage kin haƙiƙi cewa to yanzu ba ni da komai. Allah ya sa in zama kansila. Allah ya bani shugabanci mu ga ya za a yi.
Karkari dai ka ce kishiya ko? Duk abin ka duk magana ka bai wuce ka zancen kishiya ba. Ta zo gani nan ina nan zaune daren da kyam.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana dara ga dare yayi. Kai. Kai. A'a. Kai. Kai. Allah wadan motar nan.
Subhanallahi.
Allah dai ya wadaranta.
Wa iyazu billahi. Haba oga, da girman ka ba tsinewa ƙarfe fa. In ka tsinewa ƙarfe ta lalacewa fa zai fa.
To.
Mun dinki kan maganin ba daidai ba kenan.
Ta lalace. Akan ta zan kare? Duk rayuwa ta akan motar nan zan kare? Duk na rame? Jini na ya hauna mutu saboda ƙarfe?
Oga to ko shaƙi za a yi mata ne?
Billahi lazi bari in gaya ma ba shaƙe ba ko goge za ka yi mata ba za ta tashi ba. Duba ƙasan turabin nan ka gani.
Eh, tana nan oga.
Duba wayan nan wadda ta tafi wajen koyi nikiro daga nan ta tafi wajen Boris ɗin karan shaf tana jiki.
Duk suna nan.
To sufurin ɗin mutugadi yana jiki?
Eh, normal shi ma.
Mu tura mu gani.
Yanzu ni zan iya turo ta ni kaɗai.
Ni bawanka zan iya tura ta ni kaɗai. Ni bawanka da aka siye ni a gidanku. A gidanku aka siye ni. Ni kaga ai bawanka ne ni. Kaga zan iya tura ta ni kaɗai.
Yan gada gada gasa titi, yan gada gada, cin zarafi ba sa yin latti, yan gada gada, fagen sana'a ba su da kanti, yan gada gada, da ka gano su san ba su da saiti, yan gada gada, yan gada gadan ba su da kirki, yan gada gada, da ka matse su za su maka birki, yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada.
Ya hujja. Hello. Barka da yamma.
Na gajiya.
Ina gajiya.
Ya himma.
Muna lafiya.
Alhamdulillah.
Ya himma.
Ya mota.
To mota alhamdulillah Alhaji. Yanzu ma na je gidan ake ce min ka fita.
Eh, daga A ina kai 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 kai.
Sai na ce to ko in bari gobe na dawo.
Labarin ya yi ka.
To ka san kamar maganar da muka yi da kai cewa idan lokaci ya a kawo maka balas.
Haka nake so.
To shi yasa na ce gashi in cika alƙawari dan cikar mumini ya cika alƙawari.
Wannan gaskiya.
Eh, dan alamar munafiki salasa guda uku ce, in yayi zance ya ƙarya, in yayi alƙawari ya saba, in aka amince masa sai ya yanci.
Gashi Alhaji. Yawa. Ai lawan nasa kana ƙoƙari wallahi. Kuma ka ce idan wani abu na ga irga kuma na ga.
A'a Alhaji, ka san me ba abin da zan ɓoye ma, in ana cin ɓaure ba a tona cikin sa. Ka san yanzu yadda yanayin nan yake, duk wanda yake cikin wannan rayuwar ya san yadda ana gurbin sa'ati. Alhaji duk fa abin da na samu motar nan nake yi wa dan in kyautata maka, ba na tara komai.
Sutura arziki ma ka duba ka ga jikina, Alhaji.
Amma dai lawan da balance bai cika ba dai, ai a ce mutum bai ci abinci ba. Ai an ci abinci, lawan.
Alhaji, tsakanin ni da kai amana ce.
Amma dai ka san dai ka saboda me?
Na dan Allah caje ni Alhaji. Allah ka caje ni.
Saboda me? Dan me zan tsaya caji?
Dan Allah ka caje ni, ko sisi babu a jikina, caje ni.
Haka ake. Ni na san ka ci abinci.
Caje ni. Allah. Haba Alhaji. Madalla.
Nagode, nagode, nagode.
Madalla. Wani an ki a tara kuɗi, an ki a yi arziki.
Na gaba dai a cika mu alƙawari kawai.
A hadda wani magana wai in zan zo in zo ni kaɗai. Mutane su ji tsoron Allah, su tabbatar da cewa Allah yana nan a madakata, wai na zo ni kaɗai. To ni na zo ni kaɗai, me zan ma ni kaɗai? Allah ya kyauta.
Masha Allah, ina jin ka.
Alhamdulillah.
Kaga tabbacin ban karya ba kenan.
To ina ku zama zai yiwu? A wannan zamanin zama an kace zai yiwu, zaman banza ba na mutum ba ne.
Wallahi tallahi. Wannan gaskiya ne.
Ai ka motsa nan, ka motsa nan, ka samu abin da zaka rufa kanka asiri.
Dole ka san motsi ya fi laɓewa in dai ba neman ka ake ba.
Yawa, da babu ai gwara ba daɗi.
Kuma daman da ka ji kira, in dai ka ji kira ta samu.
Ai zama kawai mutuwar zuciya ne.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya.
Gwara ka motsa ka nemi na kanka, ko yaya a ce taro sisi na shigo maka.
Wannan shine dabara.
Kaga za ka yaƙi zaman banza.
Wannan shine babbar dabara.
A'a,
Yawa.
Ka san ni, ka ji babbar magana.
kaga manyan direbobi.
A'a.
Namijin muna fara ka tsaye.
Ogabala, ogabala.
Ai baka sani.
Dogus, dogus.
Ya aka yi? Kwana biyu.
Yaya?
An gaishe ka direban direbobi, mai gani ta gilashi, mai kwana a bannan ɗin marowaci.
Long turmin danya. Turmin danya. Turmin danya. Ka ji magana kenan.
Ina labarin mota?
Tana gareji.
Ban gane gareji ba.
Gyara.
Eh?
Baka tsaya an gyara ka taho da ita ba?
Wannan
Motar da nake taiwa bauta, nake taiwa wahala, sau uku ina canja mata karan shaf, sau shida ana canja piston.
Malam Lawandi, Malam Lawandi, kar ka ce mun maka azarbaɓi kuma mun baka gurguwar shawara.
Eh.
Malam Lawandi, maganar motar nan fa da aka gaya ma, me zai hana kawai ka yadda ƙwallon mangwaro ka huta da kudaje?
Kamayya.
Ai kawai kamar musu da garwar shayin su. Ka san mota ba inji sunanta garwar shayi. Ya haɗa ka da wahala tunda ka karɓi motar nan baka canza riga ba.
Wallahi ko ana. Kaga na saman ma bai
Ko ƙwaya.
Gaskiya ne wannan.
ya ci bare na ƙasa.
Na je na ajiye motar kana kallon ya zan yi.
Eh, babu. To wannan magana ta gada-gadan nan ita za mu tsaya mi dan ita za mu tara kuɗi. Babu maganar wani ɗan union ma zo ya hana ka sakewa.
In mutumin da Allah ya bashi mutane ya yi arziki.
Ana
Eh, in dai za ka riƙa yawo kana shiga al'umma, to kanka ba zai taɓa zama a duhu ba.
Wannan gaskiya ne.
Kuma duk kuɗin kan baka da jama'a baka da arziki.
Wannan gaskiya ne. Ai baka sani ba.
A an yi asara. Ai.
Ka san gada-gada. In dai gada-gada ce to ganin dama ce. Amma tuƙi a haɗa ka da tsohuwar mota. In ana maka murna sa zuwa ne maka jaje.
Cikin biyu ne, ko ta kanka ko ka karta.
Shi ne kai za ka yi lodi yan union su ɓace.
Ko ka kai ta ba?
So bakwai ine mata karan shaf, so takwas ina canja mata fiston.
Kamar da motarsa. Yaya? Ya Kaduna mai raba.
A wai ka
Ashe ba tafiya zai ba.
kasa rayuwa duk an tara komai, duk an tara komai, ba sauƙi, ba sauƙi, ko ina ba sauƙi. Ƙasa an yi kiki kiki kaka, ko ina an yi kiki kaka, wallahi saura kaɗan algum.
‘Yan gada gada, ‘yan gada gada, ‘yan gada gada, ‘yan gada gada.
Ha kawai in dai ba so ake wahala ta kai mutum ba, Allah ba mutuwa zan ba sai kwana na ya ƙare, wallahi tallahi. A saboda Allah fa kullum so ake wai da an ga ka taso za ka yi arziki sai hasada ta higa ciki. Ba yasa muka zama koma baya idan duniya ba, saboda Allah fa. Saminu, Salamu alaikum Saminu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lawan, lafiya kake kwaɗa mu kira ina cikin gida irin wannan kira haka?
Gaskiya Saminu na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba.
Eh?
Eh eh eh,
Eh? Lawali? Kai tsaye same ni ba alhajin ma?
sunanka da aka yanka ma rago ba ne sai ne wani tahaliki. Ha Saminu, Saminu, na kuma na ce Saminu.
Ni ban ma gane ba. Me ya kawo ka ƙofar gida na yanzu? Ga ana da bakin aiki ka zo da mota ka faka ƙofar gida.
Auna ne na gani zan mutu lokacin mutuwa ta bai ba. Yawwa. Kulle mun motar nan duk gabaki ɗaya, duk abin da na samo sai in je in kaiwa mota sai ta lashe. Ba na bacci, ba na huta, kana daga kwance sai dai in kawo ma balas ka haɗiye. Ni kuma ina can, ni ne rana, ni ne bakin cikin yan union, ba ni da kwanciyar hankali. Yauwa, ga fargabar hanya. Ngo.
Ban gane ba.
Karbi.
Ina so ka gane. Baka isa ba. Baka isa ba.
Ka gama cin moriyar gangar ka ce ka zo kayar da koranta, wallahi baka isa ba. Sai na ga waye ya tsaya maka.
Akan neman duniya ka zagi iyayena? Ban san martabar su ba ne kake gani?
To wallahi baka isa ba. Ragowar magana balance ina fa, duk wani kama kama da kake da wani rara gefe, ka je bakanike, ka je Kwaniki Road, ka je Boris, duk kai in ma kai ne Boris sai ka ramun da balance ina.
Allah shi ne gatana. Yawwa, Allah shi ne shahidi, shi zai mun. Na dogara da kai. Ha? Sanda nake kama kuɗi kake lamushewa, duk ƴaƴanka ba da kuɗin wahala ta kake biya musu kuɗin makaranta ba. Ƴarka da ka aurar da me ka aurar da ita, hatta kake ina ƙoƙari.
Lawal, ka kiyaye ni.
Zan ci tsoron ka ne na ce me ka isa kai mun? Ka isa kai mun abin da Allah bai mun ba.
Ka kiyaye ni fa.
Da kanni ka da kyan kana duka na zan rataye a wuyanka, duk zinufai naka kwashe.
Lawali.
He yanzu. Ha?
Lafiya lau, lafiya lafiya lau, lafiya lafiya lafiya.
Lafiya, lafiya kalau, lafiya lau. Ai ina shawo kana sai na kira ka a waya.
Eh, ai kiranka na gani na fito.
Balas ne da na kawo.
A to madalla. Kuɗi sun cika. Kai, alhamdulillah. Kaga da ana samun irin ku ai kaga mutum ba zai riƙa kuka da masu mota ba. Kai, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka daure a haka. Allah ya saka daure, amma kaga Bala yana bani matsala. Duk sanda muka yi aiki Bala sai ya bani matsala. Ko ya kawo balance ba daidai ba, ko ya ce mota tana da matsala, ko ya ce taya ta yi bindiga, ko ya ce karan shop ya gauce. Ni har na gaji da matsalarsa.
Alhaji, ai harkar ta mace sai haƙuri.
Amma a'a, to ai kowa yayi da kyau zai ga da kyau. Ai haka rayuwa take. In ka riƙe amana za ka ga da kyau. In ka ci amana kai ma za ka gani.
Ka ci amana, amana za ta ci ka.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da kaga ya ci amana, shi sa muka riƙe amana kyan kullum muke cikin amana.
Wannan gaskiya ne. Eh. Amma motar taka ba wata matsala, wata matsala ko?
Wata lafiya lau wallahi.
To.
Na ma yi sabis, an yi juye, an yi komai.
Eh.
Yanzu ma haka akwai kaya a tasha.
Eh.
Eh, zan je ɗiba, zan yi Kaduna.
To, alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, insha Allah. Shikenan Alhaji, shikenan.
Ba damuwa. Eh, insha Allah kuma in yanayin sakewa yayi ma za a canja.
Yawwa. Idan ta kama da canzan ma, ai zan yi bayani.
Eh, eh, ƙwarai da gaske.
Yawwa, to shikenan.
To madalla.
Nagode.
Sauka lafiya.
Nagode. Bari in yi saurin je.
Sauka lafiya. To.
Malam Magaji,
Ina jin ka.
kaga lokacin da ka shigo harkar mota, da natsuwa ka shigo, a natsa ka shigo kuma da iliminka, ba a jahilci ka shigo harkar nan ba.
Na'am.
To amma abun mamaki malam Magaji, sai na ga ka je ka ɗije kana bin su Musa. Fi sabilillah, yanzu waɗannan mutane wanda zaka bi ne, ku je kuna gada-gada akan titi, kuna ajiye mota kan titi, kuna ɗiban fasinja, fasinjan nan wani ba ku san daga ina yake ba, mutum ya zo da kaya ba ku san menene a cikin kayan ba a wannan zamani. To ya kamata ku kiyaye. Mu Allah ya kiyaye, abin da muke gudu a je a yi hatsari akan titi, a zo ana cigiya wannan mutumin daga ina yake kuma ina za shi ba a sani ba, ko kaya su ɓata a can, sannan a zo tasha a same mu ana tambaya ce wane ya hau mota daga waje kaza zuwa waje kaza, sannan kaya sun ɓata, mu kuma mu kasa gane to wace mota ce. To wannan akwai hatsari a cikinsa. Dan Allah dan Allah idan kana sha'awan wannan harkar ka dawo tasha.
Dokar ƙasa ta ba kowa dama ya abin da ya ga ya dace da shi. Don haka mu abin da muka ga ya dace da mu kenan, don haka ba za ka canza mana wani ra'ayi ka ce wani zo da sai mun zo mun dawo tasha muna lodi ba. Gada gada yanzu muka fara, shi muka sa a gaban mu, ba gudu ba ja da baya. Don haka ka ƙyale mu mai abin da muka ga ya dace da mu, ba karefin da mu.
Dokar ƙasa bata ba kowa ya dama ya duk abin da ya gana ba. Dokar ƙasa ma ta a bi doka da oda. Shi yasa ma aka yi union. A bi doka da oda.
Me yasa ba za ka same mu gaba ɗaya kai mana maganan ba, sai ka ware ni ka ce wani waye? Kaga ka fita harkar mu, ka je kai harkar ka ta lodin ka a tasha da kuka saba ku yi, mu kuma wannan gada-gada shi muka ga ya dace da mu, shine daidai da ra'ayin mu.
Abin da nake so da kai, wallahi ka rabu da wancan mutanen, ka dawo ka bi turba na gaske. Wannan gadagan da kuke na kan titi wanda ba gwamnati ba san da ku ba, akwai matsala. Mu abin da muke gudu, Allah ya kiyaye, kada a kama ku, ku zo ku ci a zo ƙungiya.
Ina ruwanmu da ƙungiya? Ƙungiyar da ko da ci gaba ya zo shikenan, sai dai ku akan ku abin yake tsayawa, baya tsayawa akan ƙananu. Ba ruwanmu da wani harkar ƙungiyar gada-gadan mu, mu haka kawai muka ga ya dace da mu, kuma yanzu muka fara, ba gudu ba ja da baya. Eh, saboda haka kai ma shawaran da zan baka, kamar yadda ka zo kake son ka bani shawara, kai ƙoƙari kai kuma ka koma ka ta tasha, ka koma ka ci gaba da harkar ku na lodi.
Eh, ka rinka lodi kana ɗiba fasinjan ka a tasha, mu kuma a ƙyale mu mai ɗiban gada-gadan mu akan hanya. Mu ci karamu babu babbaka. Yawwa.
Shikenan.
Su kuma wanda kake cewa in rabu da su in fita sabgar nasu, ni da su da bambanci, ai ko Ubangiji cewa ba yayi ba wanda yafi wani sai wanda yafi wani tsoron Allah a wajensa.
To ai ni ban ga alamar tsoron Allah ba, da tsoron Allah ai da kun bi ka'ida sai ku zo tasha.
A
Amma za ku je kuna ɗaukan kare doki akan titi sannan ka ce kuna tsoron Allah? Ko tsoron Allah a nan? Ai tsoron Allah shine ka bi ka'ida, ka bi doka, ka bi oda. Duk abin da aka ce wannan ba kyau ka kiyaye, shi ne tsoron Allah ai.
To ba za mu bi dokar naku ba, ai tunda ba ta Allah bace ba za mu bi ba. Haka muka ga ya dace da mu mu lodin mu akan hanya, mu kuma mu gada-gadan mu, ku kuma ku ci gaba da lodin ku a tasha.
Shehu, na ji saƙonka. Kuma saƙonka ya zo ya tarar da ni, saƙonka ya saman, amma bai yi amfani ba.
Ce maka haka na zaje ka? Ni ba zajin ka na yi ba. Saƙon da na bayar kuma na san zai zo maka, shi sa na faɗa. Ni fa cewa na yi wannan gadagadan da kuke akan titi ku daina, ku dawo tasha. Ƙarya na yi?
Bari in gaya ma Shehu, duk abin da kuke yi idonmu yana kallo kuma kunnenmu yana ji. Wallahi haka za ku haƙura da munafurcinku. Ba gara munafurci ba ma da abin da ka aikata. Kuma barin gaya maka Shehu, ba wanda ya isa ya hana mu mi gada-gada a cikin garin nan.
Kaga lawan, ba zai fayu ba. Haka kawai ku je ku tsaya akan titi ku dinga tare mutane ku ɗauka a matsayin fasinja. Allah ya kiyaye, a yi accident, a zo a kawo mutum ba a san daga ina yake ba, kayan mutum ya ɓata ba a san a ina za a neme shi ba, to ba za mu yarda da tsarin ba. Saboda haka duk mutumin da yake so ya harkar gada-gada a bisa ka'ida, to wallahi ya zo tasha.
Saboda mu 'yan tasha ne, a tasha muka taso, a tasha muka girma, a tasha muka yi wayo, mu nan tasha ne. Don haka ba wanda ya isa ya nuna mana tasha ko ya nuna mana cewa ya mana gargar.
Ha to wannan ruwanku kuma wallahi idan aka kawo mutum kar ya zo mana ƙungiya, dan ba za mu je ba, ba mu san mutum ba. Duk mutumin da yake so ya harkar gada-gada kan ka'ida to ya shigo tasha.
Taron da kuka zo kuka yi na ƙarya na munafurci, nawa kuka karɓi kuɗaɗen mu kuka yi mana ID card? Har yanzu shiru hayam, ba wani labari. Kullum sai san shugabanci, kuma shugabancin na ƙarya ne. Duk wanda ya zo ya ce ku zaɓe shi to ba adali ba ne. Mutane ne suke duba cancanta su zaɓi mutum. Ha? Yauwa, saboda haka kar ka ƙara shiga hurɗata. Billahi lazi.
Dama ai ban shiga ba, shawara na bayar.
Kuma kai ka isa kai mara kunya ne ka ƙara shiga harkata ka gani, wallahi sai dai mu haɗu a badala. Allah sai dai baban mutum, Allah ta sake haihuwar wani. Allah mutum nawa na kai ƙarar. Ha? Saboda Allah fa.
To ai to ai da sai ka daina harkar gada-gada ka koma ka ɗauki makami ka tare hanya. Billahi lazi la ilaha illa ba za mu yadda ba. Kowaye mutum har a rediyo faɗa ake yi kowa ya ji. Fasinja ku daina ɗaukar sakan titi, duk wanda zai tafiya ya shigo tasha. Saboda a tasha za a ɗauki sunanka, za a ɗauki namban wayan ɗan uwanka, ko da Allah ya sa an yi accident ko kaya sun ɓata za ka zo tasha ka tambaya. Amma ba za mu yadda ba kawai ku rinƙa ɓata suna. Ku je kuna gada-gada kan titi kaya ya ɓata ko kuma a je accident a rasa a ina mutum ya fito na zai je. Wallahi ba za mu yadda ba, duk mutumin da yake so harkar gada-gada ya zo tasha.
Yan gada gada gasa titi, yan gada gada, cin zarafi ba sa yin latti, yan gada gada.
Ina kai Kaduna ko Abuja?
A Kaduna za ni, Kaduna.
To kuɗin ka 5 1500.
A dan Allah 1000 zan bayar. 1000.
A ka ji wa kawai.
Kai dalla ka rabu da shi. An gaya maka motar ka ce? Ka san tebur nan dai gurin ba gun tsayawa ba. Shigo da Allah da sauri da Allah. Shigo.
Za ka ba da 1500 ɗin ko ba za ka ba da?
Ki da Allah.
Mu tafi gurin nan. Kame ake gurin nan.
Malam. Dan Allah mallam kai haƙuri.
Ba zai yiwu ba, za ka ba da. In dai za ka ba da 1500 shi kenan ba za a ɗauke ka haka ba.
Na sa ɗari biyu, na sa ɗari biyu, na sa 200.
Yan gada gada gasa titi, yan gada gada, cin zarafi ba sa yin latti, yan gada gada, fagen sana'a ba su da kanti, yan gada gada, da ka gano su san ba su da saiti, yan gada gada, yan gada gadan ba su da kirki, yan gada gada, da ka matse su za su yi maka birki, yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada. Yan gada gada, yan gada gada gada, yan gada gada, yan gada gada. Yan gada gada, yan gada gada. Yan gada gada, cin zarafi ba sa yin latti. Yan gada gada, fagen sana'a ba su da kanti. Yan gada gada, da ka gano su san ba su da saiti. Yan gada gada, yan gada gadan ba su da kirki. Yan gada gada, da ka matse su za su yi maka birki. Yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada.
Salamu alaikum masu saurare, ga labaran duniya A yau ne gwamnati ta sanar da dokar hana gada-gada a kan titi. Wannan doka kuma ta fara ne nan take, sa'an nan kuma gwamnati ta yi kira ga masu aikata wannan mummunar sana'a da su kiyaye kuma su kiyaye lafiyar kansu da lafiyar al'umma. Kin bin wannan umarni?
Wallahi ba zai sabu ba. Billahi lazi ba za ta sabu ba. Ha? Haba da Allah, haba da Allah. Kai, rainin wayo ma kenan, rainin hankali kenan. Haba. Barin gaya miki, ba wanda ya isa ya hana mu gada-gada a cikin garin nan. Yawwa. Ba gudu ba ja da baya, mu gada-gada ba za mu daina ta ba.
Gaskiya mai gida, bai kamata wa irin wannan abubuwan da kake. Kana ƙara girma, kana ƙara zama, ƙwaƙwalwarka tana koma ta yara. Turban lafiya fa a bita da shekara fa. Me yasa kake son irin wannan abubuwan ne dan Allah ka?
Kinga, barin gaya miki. Shi ma haka shugaban 'yan union ɗin, kwamandan nasu, shi ma haka yake da zafi. Mu kuma haka muke da kunnen kashi. Mu gagararru ne, yawwa, gagararru ne mu. Yawwa, in kina neman gagararre ɗan tasha to ni ne.
Hanyar
Saboda renin hankali, saboda renin wayo. Barin gaya miki, ke ce fa biki san wa ma kika aura ba. Dan tasha kika aura. A tasha fa na girma, a tasha ne wayo. Sannan kuma a ce lokaci yayi, ƙarfin mu ya kawo mu ci gajiyar kasha tasha, a ce wai yau kattai ne za su zo. Kulle mun haba yadda muka saba da lodi akan hanya, mu zo mu lodin mu akan hanya, mu ɗauki fasinja akan hanya. A tasha idan ka ɗauki kaya sai ka biya kuɗin kaya, sai ka biya kuɗin fasinja, daidai da maleji ƙirga mana suke.
Wannan gaskiya mai gida, irin abubuwan nan da kake yi bai kamata ba. Ka san duk faɗin garin nan ranka ta kaf ba wanda zai baka shawara kamar yadda zan baka a matsayina na matarka.
To.
Ya za a ce fi sabilillah yan sanda suna neman ka, yan union suna neman ka, tasha tasha suna nema su cafke mun miji. Fi sabilillah kana farautar fasinja, kai ma suna bin ka suna farautar ka. So kake dai a cikin unguwa a ce yau an cafke mun miji, da mun dan gada gada ne, haka kake so ka ji mutane suna faɗa. Wannan wace irin rayuwa ce? Ni sai ka rinka zuban mun da mutunci. Gaskiya wannan abin da kake bai kamata.
Dole mi fakon fasinja don in gaya miki, bari in gaya miki, nan gaba sai na tayar musu da tsimi na tsohon dan bori ne ni da na yi bugu. Ƙasa za mu ci yau kullum a ƙasar nan talaka shine abin rububin nema a kai ƙar da an game zubgegiyar mota ta sha tun da sai ka ji an ce sorry sa, amma da an game ƙaramin ƙarfi da tsohuwar a kori kura ya ɗauko itace shikenan sai a ɗora duk wani nauyi sai a ɗora a kai. Na rantse da Allah.
Ni ina raba ɗayan biyu kamar na shigo da ɗan mukulli ko? Sai ki walda kawai na gani a hannuna.
Eh, ai. A'a, yana aljihun kamar na ga ka saka.
To, a uwar gida sai ki min addu'a. Dan babu makawa yanzu zan fita. Kin san da yake yanzu ne fa muke aikin fa. Yanzu Allah ya taimake mu. Ba wani harkar wani wahalar da kai. Ka ɗau tsohuwar mota ka je kai ta fama da 'yan union. Yanzu kawai fa zazu muke yi. Harka ce ta gada-gada. Idan na je hanyar Abuja ko hanyar Katsina ko hanyar Daura ko ne hanyar Bakori ko ne hanyar Maimujiya, tashoshi ne ga su nan. Sai ka zaɓi mai tsauri ga ta nan mota kala-kala. Mai raɓa sai ka zaɓa. Kana kujera mai tafshi ka zauna. Ana shiga Abuja a sauke ka. Sai gada-gada.
Mai gida kenan. Zancen gada-gadan nan na hana ka, na baka shawara.
Eh.
Na baka shawara, na baka shawara yafi a ƙirga, amma baka dainawa, baka ji.
Ya zan ji?
Bana so ne a je a kama mun kai, ka je aka kwana a sel, tunda ka san wannan abin doka ne.
Na kwana. In dai ɗauri ne na kwana. Goro ma da aka kama shi an kunce shi. Sai da aka ɗaure goro, aka tari kuma aka tare aka kunce shi cikin mutunci. Saboda haka mun yi baƙin direbobi, akwai zazu. Direbobi muka yi baƙi suna nan a bakin titi. Sai na zaɓi fasinja in ce zo hau wannan, kai ma hau wacce ta gaba. Kai ma ke ka in karɓi kuɗin har haɗa wannan turara ta kuma a sallame ni. To in kunce ɗauri ma.
To shikenan, tunda ka ƙi ka daina, ba abin da zan ce ni dai sai dai Allah ya ba da sa'a.
Amin dan girma alƙur'ani.
Allah ya ba da sa'a.
Shikenan, shikenan harka ce fa ta gada-gada. Harka ta gada-gada. Wata ga harkar Kaduna ba ma riƙe mai kuɗi harka ta gada-gada.
To
Motar kuma ga ta nan muna daɗa tindiri harka ta gada-gada.
wannan kuma hai wannan kuma wata sabuwar waƙa ce haka aka yi?
Harka ce fa ta gada. Yar gada, ke ma ai nan gaba za a yi miki waƙa yar gada-gada.
Allah.
Sunanki Allah wallahi. Yar gada-gada masoyiya ta jinjima taro ki zo mu zauna gada-gada. Yar gada-gada.
Kai, amma dai akwai ka da abin dariya.
Eh, sai Allah ya dawo da ni.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Latti. Yan gada-gada. Fagen sana'a a ba su da kanti. Yan gada-gada. Da ka gano su san ba su da saiti. Yan gada-gada. Yan gada-gadan ba su da kirki.
Kaduna mutum, Kaduna mutum.
Yan gada-gada. Da ka matse su za su yi maka.
Yawwa, Alhaji, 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 bismillah. Ina da ka je ne? Ina?
Abuja.
To Abuja, bismillah.
Dan Allah, dan Allah yanzu aka Allah dan Allah dan ba kuwa
Haba Alhaji, yanzu mu tafi man. Zan ma ƙarya ne? Haba Alhaji. Bismillah. 15, kar mu je muna surutu.
zan bayar yanzu aka.
Yawwa, yanzu mu tafi. In dai kaga an ƙara minti 3 ba a tafi ba, da abin da kaga dama kai mun.
Da ka matse su za su yi maka birki.
Kaduna ne.
Yan gada-gada, yan gada-gada, yan gada-gada, yan gada-gada.
Kaduna Abuja, tuko, tuko, tuko Kaduna.
Yan gada-gada, yan gada-gada, yan gada-gada, yan gada-gada.
Tuko Kaduna. Ta Abuja Kaduna. Tuko, tuko.
Ana wannan fa. A kaga kai
Wallahi lazi ba za ta sabu ba. Duk yadda zami, duk yadda zami, wallahi zami mu kare kanmu.
ya
A rayuwa kenan.
na ga shigowar karen ka ɓaci. Ya me ya faru?
Na yi lodin Abuja mutum ɗaya, na yi lodin Kaduna mutum ɗaya, sai ga mutanen, ga 'yan sanda, eh ga eh mana, sai ga 'yan sanda, ga 'yan union, da ƙyar na sha.
A nine express har yanzu abin da 'yan sanda ma kenan.
Eh, duba mota ta, kaga mukullin, duba ta ka gani.
Kaga bambar ka ta gaba?
Ciki na da wani ɗan adaidaita sahu.
Ka sun kuti dan adaidaita fa. Kaga bambar nan, kaga fitilar ka ta gefen hagu.
Kai,
Ka sun kuti dan adaidaita fa da motar nan fa. Kaga wannan asara suka janyo ma. Amma shawarar da zan baka, ka san duk abin da ya shafi 'yan sanda sai su kure maka malafa. Ko ba haka ba ne? Tunda sun biyo ka, ka gani ma zaman gun nan zai kare a wajena.
kai baka gani ba, ai suna biyo ni kawai sai na ratsa lungu. Ka san hukuma in ta biyo ka kawai ka faɗa lungu.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Tsohon dan kwallafan teka ne, masanin bin lungu.
Ne ba?
Tunda mun yi bara, mun yi almajirci, ka gani?
A mu ne sako, mu ne lungu. To, ka gani?
Mun zo mun yi wannan a kawo kwalabe mu saya.
Ta, ni da ne kwalla ta safante ka lunguna kayan kyalli a kawo mu siya da akwai.
Ai kaga ba za a gaya mana bin lungu ba. Kwalla ta safante ka, a kawo mu saya.
Ha?
Kwalla mai kayan daɗi a kawo mu saya.
Ha?
To kaga ba za a gaya mana tsiya ba.
Kana ji na?
Ina jin
Bari fa in gaya ma, sai mun tashi tsaye wallahi.
wannan gaskiya ne. Allah ko?
Allah sai mun miƙe in dai mun yadda da cewa wannan sana'a ta gada-gada sana'ar mu ce, to mu tashi tsaye.
Wannan
Yawwa, kamar yadda suka tashi tsaye sai sun kai mu kar, mu kuma mu tashi tsaye a yi uwar watsi.
sana'ar gada-gada. Tsaya da Allah malam.
Yawwa. Na
Wai da hukumar kake ko kuma da su waɗanda suka yi wasa da hukuma?
da hukuma nake.
A ni ba na wasa da hukuma.
Ta.
Don duk tsiyata na san me nake yi.
Ta.
In dai junanka kai wasa da hukuma, idan ka rungumo gaskiya to kullum kana tsaye ba mai cin galaba a kanka. Amma ka rungumo ƙarya to kullum sunanka ka ci ƙasa.
Ƙarya ne?
Kaga wannan gada-gadar fa, kaga ba union bace, kaga ba mu da certificate, ba mu da fam. Shugaban ƙasa bai san da zaman ka ba, gwamna bai san da zaman ka ba, ciyaman ɗin ƙaramar hukumar ku bai san da zaman ka ba.
Ta. Ta. Ni dai gaskiyar magana sai na yi rigima.
To da haka in dai junanka ka zo ka yanke hukunci da kanka, to za a ɗora ka a mota, ni kuma zan ganka zan ɓuya, zan fita a guje, kuma za a huce da kai Abuja.
Ta. To gada-gada ba sana'a ba ce, ɗaukar jakata ne na tafi gari ya gari gurin wani.
Ba ka da lafiya.
Gardi ine wa gardi bauta. Ban wa mahaifiyata wanki ba in tafi ine wa ƙato wanki.
Wannan gaskiya ne.
Abinci in ya ci sai na ɗora a Instagram.
Wannan gaskiya ne. Ai baka sani ba. Dama in ka ƙi bautar Allah, to sai ka je ka yi bautar wani waninsa. Idan baka bauta wa dawa ba, za ka yi bautar kusumbulwa. Idan baka yi sharar masallaci ba, za ka yi sharar kasuwa, kasuwar ma tsakiyar gidan mahaukata.
Ai ta zaman ƙarya. Ku tafi ku nannage a ƙarƙashin mutum kuna zaman ƙarya.
Ina gaya ma. Sai mutum ya sai da wayarsa, wani ya sai da waken gyatumarsa, wani ya sai da geran tsohonsa, sai je yi ta sayan power horse iya kaiwa zai nemi fada.
Can kuma uwa tana neman kunu.
Kuma ga gyatumar ka can da safe an jera 'yan ludiya da 'yan yara suna ta kuka ba koko. Wannan ba dabara ba ce. Ka yadda cewar Allah shine gwanin hikima.
To yanzu ina mafita? Ina mafita?
Mafita ta hika tsere kawai.
Mafita. Mafita.
Mafita gata, ni dai ba zan ja da hukuma ba.
Yawwa Nabila, kin shirya kenan. Abin da zan gaya miki shine idan kika tashi tafiya kada ki hau mota a bakin titi, kada kuma ki hau motar 'yan gada-gada. Ki tashi daga nan ki bari sai kin je har tasha za ki hau mota, saboda tasha idan kika je kin ga za su karɓi lambar wayarki, za kuma su rubuta sunanki, sannan kuma za su ji daga ina kike kuma ina za ki je. Saboda matsala ba ma fata ake ba, Allah kiyaye a samu matsala. Daga nan kuma idan kika je, ki je gidan su Khadija. A kai ki gidan su Khadija, ki je dangin babanki gaba ɗaya ki je ki gaishe su, ya kamata ki san su su san ki ko? Yawwa Nabila to. Allah ya kiyaye, ki je ki gaida kowa da kowa, kin ji?
Addini yana nan tafi.